Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuskuren wasu, kashi na 10.
Ai wannan yaro idan kuka bari ya ƙara wayo, to sai dai ku zama abokan gabzawarsa, domin zuciyarsa har ta fi ta uwarsa tauri. Ka ga fa yadda duk girman Hamisu da ya maka masa wani dutse a goshi sai da ya saka shi kuka. Ƙawar su maye Lantana ta farta tana kama haɓa. Ni kuwa idan ni ce ita wallahi soja zan tura shi. Jammala ta yi karab ta sa baki. To ai sai ki bata shawara. Sumaye ta faɗa a tanzire. Ita dai ta wuce ta ba su wuri, tana riƙe da sauban da yake ɗingishi har suka shiga ɗaki. Haka ta shafa sati tana jinyarsa. Babi na 12. Komawa ta gida bai haifar mata da komai ba, domin abinci ma sai ya soma gagararta. Rayuwar da ta tsana tun ƙuruciya ita ce rayuwar da yaranta suka dirfafa ka'in da na'in. Wata rana sai sun je talla sun dawo sannan su samu abin da za su kai bakin salati. Tana ji tana gani ta haƙura da karatunsu, saboda kafin su siyar su dawo an ci rabin karatu ko kuma ma an tashi. Su za su fita da rogo da kuli-kuli, idan sun saida su take amfani da su wurin hidimar mahaifinta na abin da ya danganci omo da sauran kayan bukatu. Duk yunƙurinta na a kai shi asibiti sun gagara fahimtar ta. Mama Sumaye da yaranta kuwa duniya sabuwa, karensu suke ci babu babbaka. A haka lokaci ya ja, mahaifinta ya kwashe shekara 1.5 a kwance, wanda ya daidai da shekarun shuɗewar numfashin mijinta, ya kuma ya daidai da shuɗewar duk wasu burika na cikan muradin rayuwarta. Cikin zuciya da ruhinta tana jin yadda kowane buri nata yake ɗaiɗaicewa ba tare da ta yi wani ƙwaƙwaran motsin da za ta tabbatar da cikarsa ba. Dan tana kuka har ya kasance zuciyarta ta ƙeƙashe. Da hannu suke hira da mahaifinta wasu lokutan, domin hannunsa na dama yana motsawa da taimakon addu'a da take tofa masa. Haka kuma takan jingina shi da bango idan ya gaji da kwanciyar. Murmushi shine abin da yake iya sadaukar mata a duk lokacin da ta yi masa wata hidima. Wani babban tashin hankali da ya baibaye ta kuma shine yadda aka soma bibiya shigo mata ɗaki cikin dare domin wata mummunan manufa da ta fahimta. Hankalinta ba ƙaramin tashi ba, ranar farko da hakan ya faru, kusan kwana da yini tai tana kuka. Babu yadda Soban bai yi da ita ta sanar mashi abin da yake faruwa ba, amma ta ƙi, tilas sai haƙura. Wannan barazana ce ta sanya ta rama farar ɗaya ta fita hayyacinta. Bacci ya ƙaurace wa idanunta. Hakan ya sa ta soma fama da ciwon kai mai tsanani da kuma yawan tunani. Idan kuwa tana zaune ita kaɗai, sai dai ta yi ta surutu. Cikin ƙanƙanin lokaci damuwa ta so mai mata yawa. Idan kanta yana ciwo har ba ta gani, saboda har ƙeyata yake zagayawa. Tsoro ya so makama ta, tana ganin wauta zuciyarta da ta ɗabe ta da abin da take da tabbacin zai iya sanadin numfashinta. Yaranta kansu sun kasa tantance ainihin abin da yake damunta. Ana haka wata rana da daddare kimanin ƙarfe 1:30, bayan ta gyara mahaifinta, Abdallah da Ahmad ne ke kusa da shi, ita kuma tana gefe a kwance. Sauban kuwa dama sarkin jin zafi ne, a ƙofar ɗakin yake kwanciya. Gyangyaɗi take, bacci take ji sosai, amma tunani ya hana ta kwanciya. Sannan a hankali har bacci ɓarawo ya sace ta. Cikin baccinta ta soma jan ana taɓa ta, gabanta ya yanke ya faɗi. Ta jiyo, sai ji ta an rufe mata baki, kama an ɗaure shi da wani abu tsimma ko kuma ɗan kwali. Wasu hawaye masu zafi suka zubo mata. Ta kai hannu don ba kanta kariya, sai ji ta an bankare hannun nata baya har sai da ya ƙara. Lamarin da ya saka ta sakin ƙarar wahala. Kafarta ta daki wata silba da take dama mahaifinta fura. Hakan ya sa silbar ta yi ƙarar da ta farkar da Abdallah. Sauban ya tsaye, hannuwansa haɗe a ƙirjinsa, zuciyarsa babu abin da take banda tafasa. Zuwa yanzu ya gama fahimtar ƙuncin mahaifiyarsa na kwanakin da suka shuɗe. Tabbas ya nuna kowa ya kuransa. Da haka san bai kula da farka Abdallah ba, kasancewar akwai duhu. Ya juya ya ɗauko gorar da yake ajiye da ita tsawon lokaci ba tare da sanin me zai yi da ita ba. Ashe amfaninta na zuwa. Yana sawo kai ɗakin aka kawo wutan nefa. Hakan ya sa ya ga Abdallah a tsaye, wanda shi kuma idanunsa suna kan mamma, hannun wani ƙato yana kicini ya ɗaure mata hannu. Shi ƙoƙarinsa ma ya gani. Banda ƙarfin hali, mace a cikin ɗaki, ita da ‘ya'yanta, kana neman tozarta ta? Wani kukan kura ya yi kansa. Sai dai kafin ya ƙarasa, Sauban ya isa kansa ya sauke masa goron na a ƙoƙon gwiwarsa. Ya yi hakan ne domin hana shi tsira daga hannunsu, ya zama babu damar guduwa. Daidai lokacin Ahmad ya farka. Ganin su cirko-cirko ga mamma na kuka, ya ba shi tabbacin ba ƙalau ba. Hannu Abdallah ya sanya yana ƙoƙarin cire abin da ya rufe fuskarsa da shi.
Shi kuma yana ƙoƙarin hana afkuwa haka. Ku ƙyale shi Abdullahi, ni ya niyyar tozartawa, kuma Ubangiji bai bashi nasara ba. Ba na buƙatar ganin kowaye. Haba mana mamma, ki bari mu kalli ɗan akuya. Madi ya furta da sai yanzu ya fuskanci komai. Sai ya dunƙule hannu ya naushi fuskar mutumin. Hakan ya bada damar cirewa abin da ya rufe fuskar shi da shi. Take fuskar Nuhu ta bayyana cikin ƙwallon tarkin. Gaba ɗaya suka zuba masa idanu cike da mamaki. Banda Sauban da shi dama zuciyar shi ta bashi shi kaɗai ne mutumin da zai iya aikata haka. Hambare shi Abdullahi da ƙafa kamar ya samu tammula. Ya yi mursisi kamar ba shi ba. Sai ya raba idanu yake. Zo ka fita kafin na yi ajalinka. Sauban ya furta cikin tafasa zuciya. Ya je ina ya Sauban? Kana ganin fa abin da ya aikata. Na gani, kuma na ce ya fita. Ai dai mun fuskanci waye mai harin. Nan gaba duk abin da muka gani kwatankwacin haka, sai mu yi wa mutum sabuwar kaciya. Cikin jan jiki Nuhu ya fice babu ko kunya. Mahaifinta da tun ƙara farko ya farka ya lamshe idanu hawa yana zubar masa. A zuciyarsa yana jin kamar shine silar jarabawata. Ita ma hawayen ta share tana raka Nuhu da idanu, yana jan kafa da kyar har ya fita. Sai dai ta jinjina wa Sauban da har ya iya karanta abin da yake cikin zuciyarta. Ya Sauban, baka kyauta mana ba. Madi ya furta yana hura hanci. Ba za ku fahimta ba. Ku ƙyale shi Madu, hakan ne kawai mafita. Da niyya aka yi, niyya kuma ta tozarci. Matuƙar zancen na ya fita ba mu da mafita, ya samu hanyar tozarta mahaifiyarmu. Kun fahimci hujjata? Sai suka gyaɗa masa kai. Sai dai tun daga lokacin gaba mai tsanani ta ƙullu a tsakanin Madu da Nuhu, har ta so kere takun sakarsa da Sauban. Washe gari haka suka tashi, duk wanda ya ga Nuhu in ya tambaye shi sai ya ce haɗari ya, mai mashin ne ya bige shi. Kafin la'asar kafa ta kumbure baya iya zuwa ko ina. Mama Suma ya ce ta je ta kira mai gyara har gida, aka samu matasa suka danne shi, ciki kuwa har da Madu, wanda ya fi kowa makure masa wuya. Faɗi yake ƙuda dai gurin kwaɗayi yake mutuwa. Bisanni mai gyara, murɗa ta da kyau ta koma daidai. Nuhu da ya san manufarsa ji yake kamar ya shaƙe shi ya mutu. Sai dai ba dama ya nuna wani abu ko kaɗan da zai tona asirinsa. Haka aka ci gaba da takun saƙa tsakaninsu da shi, sai dai har gobe mummunan manufarsa na kanta. Wasu lokutan sai tana shanya sai ya faki idan mutane da keta a mazaunai, ko ya leƙa ta a banɗaki. Baƙin ciki ya mata yawa, zuwa lokacin ji take ba don mahaifinta ba, za ta iya haƙura da komai su bar Malumfashi. Dole tana ƙoƙarin ɓoye wasu lamura, tana sana akwai abin da Sauban yake ankara da su, kawai magana ne baya yi. Wata rana Asabar da safe, bayan sun Madu sun ɗauki fanke sun fita, Sauban na gefenta yana taya ta wankin mahaifinta, yayin da Madu da Abdallah suke a gefensa suna aikin ɓara rogon da za a dafa musu su fita da shi. Kamar an je hoshi ya faɗo gidan babu ko sallama. Ba kowa ba ne face Nuhu. Ta lura da kusan hakan ya mai da shi al'adarsa. Sai ya daidaici tana aiki sai ya so masu rubkutu a tsakar gida, kamar muzurin da ya ga budurwar kyanwa. Gabanta ya faɗi. Wani lokacin har mamaki take yadda take riskar kanta kamar ma tsoronsa take. Cikin kwanakin wani irin kwarjini yake mata. Da sauri ta gyara rigarta, kasancewar mai buɗaɗɗen wuya ce, kuma a sunkuye take. Ta gaida shi, ya amsa yana lasar leɓe kamar wani maye. Sauban na ankara da shi, kuma ya zo wuya. Tun ba yau ba ya ƙulla masa, saboda duk lokacin da za su haɗu sai ya goranta masa rashin asali. Ke kuma haka za ki ƙare ba za ki samu wani ya rufa miki asiri ba, da ƙuruciyarki da komai? Ka ganta nan dai, yau ya san abin da yake aukuwa a cikin sunkuru, tunda ta sa ya kore matan ɗaya bayan ɗaya. Mama Sama ya tafarta tana dariya ƙasa-ƙasa. Kamar gunki haka ta ƙame domin kalaman sun shige ta. Sai dai ba ta son su fahimci rauninta. Ba ta yi aune ba, ta hango Soban ya sungumi wani ƙaton faskare ya tankari Nuhu ana rirriƙe shi. Dama idan baka yi hakan ba ai ba za ka nuna duniya cewa kai ɗin ɗan mara asali ba ne. Duk rashin asalinmu dai ba ma tare 'ya'yan mutane a lungu muna taɓa su. Sauban ya furta da ƙarfi yana ƙwacewa daga riƙon da Lanto ta yi masa. Aiko Nuhu ya shaƙa domin kwana 3 kenan da fitowarsa. An kama shi yana shirin haike wata 'yar ƙaramar yarinya. Kuma su Sauban ɗin ne suka tona asirin shi domin sun ga lokacin da ya ja hannunta. Nan fa ya hau zage-zage yana aibanta Maryam da mahaifiyarta. Allah ya ba Sauban sa'a ya ƙwace daga hannun matan, ya ɗauki dutse, ji kake ƙwal ya samu goshinsa. Take jini ya wanke masa fuska, mata suka hau sallallami. La'ananniya, kina gani ɗanki yana min illa ko? Kamar dutse haka ta mai da shi domin bata tanka masa ba. Ganin ya hau mata ɗa da doka, ta taso babu kunya, ta ingije shi da duk wani ƙarfinta, ta ɗauke ɗanta. Ba dai saboda mahaifiyarka kaman haka ba?
A gaban idanunka sai na mai da ita baiwa mafi ƙasƙanci. Sai kun girbi shukar da kuka yi, mu zuba ni da ku. Kai ka gama, Sauban ya bashi amsa a kufule. Ɗan bazawara karuwar gida, ya faɗi cike da haushi. Ita kuma ake nema kamar a mutu ba, amma kuma ta gagara samuwa. Sauban ya bashi amsa kamar ba shi ya yi furucin ba. Daga Nuhu har Maryam ya basu mamaki. A ɓangaren ta kuwa sam abin da Nuhun ya furta bai wani dame ta ba. Kalmar ta zame mata jiki. San bata taɓa ɓata mata rai ba, saboda ba yau ne karan farko da soma jin hakan ba. Dan bayan wata ɗaya da rasuwar Tasi aka so mai mata tururuwa, sai dai yaranta da mahaifinta ne kaɗai a gabanta. Ganin ta ƙi da fuska ne yasa da yawa suka sarara mata. Kallon Sauban tai kallon gargaɗi. Tana jin sanda Nuhu ya kwafa ya wuce, ta raka shi da idanu, zuciyarta na bugawa. Tsoro take ji matuƙa. Ta ga lokacin da ya kaɗa kai kamar marayan ɗaya wuce ciki. Ta raka shi da ido, sannan ta dawo da idanunta kan Sauban. Ka yi da kowa, amma ban yarda sa'in sa ta haɗa ka da duk wani ahali na Mama Sumaye ba. Zan iya komai domin zama katanga ga rayuwarku, amma ba zan juri rasa ku ba. Ka riƙe wannan, Sauban. Kai ya jinjina mata. Rana haka ta yi nusu kuku da ita. Wani tsoro ne yake ta zagaya ta. Tana jin kamar wani abu na ƙoƙarin yi mata shamaki da farin cikin da ya mata katanga. Haka ya fita yana bambami, ita kuma ta ja Sauban ɗaki tana yi masa faɗa. Sauban, da me kake so na ji? Haka kake so ne ta kuka ko? Ki yi haƙuri mama, amma babu wanda zai zage ki ina kallo wallahi, sai inda ƙarfi na ya ƙare. Dan daga wannan lokaci gaba mai tsanani ta ƙulla a tsakanin yaranta da Nuhu. Sauban kuwa haɗuwa 10 sai ya zage shi da mahaifiyarsa, shi kuma sai ya yi masa ruwan duwatsu kamar wasu sa'anni. Sumaye, amma dai kin sani sare ni bana jira. Kina ganin wancan ƙaramin ƙwaron ma da zai kawo mana tasgaro yadda na kawar da shi, bare kuma wannan da ya rage mana aiki? Wai me kike jira ne? Me kuma kike tsoro ne? Nuhu, ba fa tsoro nake ba. Ni na iya allona ne. Shi yasa sai na biya na haddace sannan nake wanke shi ba tare da kowa ya fahimci yaushe aka saka babbaƙun ba. Kai dai ka ba a hankali na ce. Ita kanta uwar gayyar kiris. Da sauri Maryam ta yi baya, sai dai ta makara dan ta ganta. Allah ya sani wani abu daban ya kawo ta wurin, ba wai laɓa ba. Sai dai zantukan ne ta ji su kamar sun shafe ta. Tana son ɗaga daga daganta ta bar wurin, amma kuma zuciyarta ta ƙi bata wannan damar har mai afkuwa ta afku. Sai dai ga mamakinta babu wanda ya tanka ta a cikinsu. Haka ta ja kafafunta da suka yi mata nauyi ta bar wurin. Zantukansu take haɗawa, amma kuma ta kasa masa fashin bakin da za ta fahimta. Tilasta haƙura. Kamar ƙifta idanu ta ga wulga mutum da matsanancin gudu ya fita daga ɗakin. Ta matsatsaka idanunta saboda duhun dare, sai dai kuma zuciyarta ta shiga faɗa mata gizo ne kawai. Ɗakin mahaifin nata ta nufa bayan ta ajiye butar hannunta. Gabanta na tsananin faɗuwa. Sai dai tun daga bakin ƙofa jikinta ya soma yin sanyi sakamakon ganin komai a hargitse. Tana ƙarasa ta hango kansa can gefe, da sassarfa ta ƙarasa daidai lokacin Sauban ya shigo ɗakin. Sauban, ka ga baba. Da rashin fahimta yake kallanta domin bai fahimci abin da take magana a kai ba. Kamar fa baya numfashi. Da hanzari ya ƙarasa, zuciyarsa na dokawa. Birkito shi yayi sai ya ga wuyansa a karye, sai ɗan jini da ya fita ta gefen hancinsa, hannunsa kuma dafa da zuciyarsa. Ya zaro idanu yana kallanta. Mama, waye ya shigo? Ina kika je? Tambayoyin sun ɗaura kanta. Sauban, ban sani ba. Na shiga kewaye ne zan yi alaula, ina fitowa na ga kamar mutum ya fita. Gabansa ya doka, da ya tana wanda ya karo da shi zai shigo, shi kuma yana fita. Gashi yana ta haƙi alamun rashin gaskiya. A hankali laɓansa suka furta Nuhu mamma. Zuciyarta ce ta yi tsalle, kamar za ta faso ƙirjinta ta fito, wanda ya daidai da haskowar fitila cikin ɗakin mai tsananin haske. Yauwa, kun gani ba? Gashi nan uwa da ɗa sun haɗu sun kashe shi. Ni dama wannan jinya ta munafunci na san ba a banza ba. Mace yarinya da ita ga manema burjik, amma a ce ta taɓe a jinya? Lallai arina an saci zanin mahaukaciya. Idanu a firgice take kallon su. Yayinta ne maza su takwas zagaye da ɗakin, sai kuma Nuhu da Mama Sumaye. Lallai wannan ita ce baƙar ƙaddara mafi muni da za ta ƙara a rayuwarta. Sharin kisa? Kisan ma kuma na mahaifinta? Babi na 13. Ta kashe shi. Kalma ta ci gaba da amsa kowa a kanta, yayin da gaban jikinta suka ci gaba da wata irin rawa kamar ana kaɗa mata gangi. Kamar saɓacewar tarwaɗa daga hannun kuturu, haka ta ji duk wata ƙwarin gwiwa na saɓacewa daga gare ta. Wata juwa ta dinga ɗibanta kamar ta samu karan mahaukaciya.
Sai dai kuma sannu a hankali wani ƙwarin gwiwa ya soma shigarta, yayin da hannunta da Sauban ya damƙa ya sanya ta jin sawaba. Haka ya bata ƙwarin gwiwa ɗagowa. Yayin Lawali ya sake haske idanunta da fitila. Sai dai magana suke ƙasa-ƙasa, hakan ya ɗaure mata kai, ya kuma bata tabbacin wani shiri kawai suke yi a kanta. Kuma suke son su cin mishi a kusa. Ba don haka ba, da kwarmato za su yi har a iso a kama ta da laifin da suke jifanta da shi. Ɗaya bayan ɗaya suka fice daga ɗakin. Shiru ya ratsa, ta sake rarrafa kusa da gawar mahaifinta. Zuciyarta na matsiya da wani irin rauni, ta ɗora kanta akan kafaɗinsa. Kuka take, zuciyarta na faɗa mata yana jinta. Zuciyarta na bata kamar zai miƙe ya kama hannuwanta ya furta mata kalmar ki yi haƙuri Maryama. Sauban ne ya ƙaraso tare da kama hannunta, ya ci ko buta da ruwa ya damƙa mata. Ta koji daɗin hakan, domin alaula ta ɗauro ta tayar da sallah. Haka ta darfafi kai wa Ubangiji kukanta tare da nemo wa mahaifinta gafara. Yadda ta ga dare haka ta ga rana, sai mutuwar tasi ta sake da mata sabuwa fil. Haka ta kwana tana kuka tare da kai wa Ubangiji kukanta. Asubar fara batun rasuwar mahaifinta ya karaɗe ko ina. Sai dai ga mamakinta, babu labarin baƙin fentin da suka yi mata. Hakan ya sake bata tabbacin suna da gagarumin shiri a kanta. Dan tana kasa kunne ta jijiniyar motar 'yan sanda har ta haƙura. Kwanaki 7 aka share makoki, kowa ya kama gabansa. Daga nan masu dogon buri suka soma tunanin yadda za su mallaki abin da mamacin ya bari. Ranar kwana 10 tana zaune tana ninkin kayansu ita da Sauban. Sai ga yayinta sun shigo, fuska a ɗaure suke dubanta. Bata ko kalla ɗaya daga cikinsu ba, ta ci gaba da sabgarta. Sauban da ke gefenta maman sama ya ta buga a tsawa tana korarsa. Ya yi ƙiƙa mai ƙi fita, sai da Maryam ta watsa masa harara. Sai dai hakan bai sa ya bar ɗakin ba, da idanu yake roƙonta akan ta ƙyale shi. Bata sake bi ta kansa ba, sai dai bata so su magana a gabansa ba, domin tana da yaƙinin ba alheri ne kawo su ba. Su kuma hakan bai hana su isar da manufarsu ba. Gaba ɗaya suka mai da hankali kanta. Lawali ne ya soma magana kamar an cusa masa biredi a bakinsa. Zaɓi ne guda biyu za mu baki. In ma ki zaɓi ɗaya ki samu maslaha, in ma kuma ki ƙi zaɓa ki kasance a ɗaure ɗaurin rai da rai har abada. Ta ƙifta ido, busassun leɓanta da suke bayyanar da yunwa da tashin hankali suka motsa. Sai dai abin da ta furta sai ita sai zuciyarta. Ko ki ba mu takardar gonar tasi, ko kuma dole ki auri ƙanin mahaifiyar mu Nuhu. A razana ta ɗago kai tana duban su ɗaya bayan ɗaya. Wani abu take ji a ranta, wani abu da take jin idan har ta matsa ya wuce zai iya tafiya da ruhinta, domin tsab zai iya yaga makoshinta. Kamar sabuwar warkewar makanta, haka ta dinga raba idanu a tsakaninsu. Sam ta manta da Sauban na ɗakin, sai da ta ji ya ɗauki moɗa kusa da ita ya jefi Lawali da ita. Kafin ta yi aune sun rufe shi da duka kamar sun samu sa'ansu. Shi suke duka, amma duk wani raunuka ita take jinsa a jikinta. Tun tana ba shi kariya har ta rufe a kansa ya zama na ita suke duka. Sai da suka yi musu lilis. Wallahi aure babu fashi, sai an ɗaura ko kinki ko kin so. Gaba ɗaya suka yi waje suna huci. Rintsa idanu ta yi yayin da kwalla ta dinga zarya akan kwancinta. Rayuwata ta gama zama turken jaki shi a gwagwarmaya. Allah ka zamo gata na. Da ya fara cin kuka mai ƙarfi na ƙwace mata. Sauban ne sa hannu yana share mata. Mamma, kada ki sayar da ‘yancinki da mutuntakanmu duk saboda wancan. Kada ki bayar da damar da nagartattu suka gaza samunta, sai wanda ya kasance watsatse. Bai kai matsayin da zai shiga gonar mahaifinmu ba. Don girman Allah kada ki ce wannan ma saboda mu zaki, mamma. Ba ni da zaɓi, Sauban. Idan har hakan na nufin ‘yantuwarku da kuma cikar muradanku, a shirye nake na miƙa wuya. Mamma, bai kamata ba. Jin daɗi ba komai ba ne, Sauban. Matuƙar dai akwai ‘yantuwar ahali. Mamma, wata sadaukarwa kasada ce da rayuwa. Na yarda da duka sadar da za ta ba ku damar zama cikakkun ‘ya'ya da za su zamo masu tunƙaho da sadaukarwar mahaifiya. Mamma, please Sauban, ka bari. Daga wannan rana, wani babu ya sake buɗe a cikin duniyarta. Babin da ta yi ƙoƙari matuƙa wurin saka naci da dogar sandarta, amma kuma ta rasa karsashin miƙar da ita. Babin da ya bata damar da ta zamo mata mabuɗin duk wani ƙalubale na rayuwarta. Tsananin azaba da rabon haihuwar Humaira da Hafsa da kuma yanke ƙauna tare da tabbatar da kariya ga 'ya'yanta shine dalilin da ya tilasta mata auren Nuhu. Auren da bata san ranar da aka ɗaura shi ba, saboda tana kwance cikin tsananin ciwon da ta shafe sati 3 tana yin sa. Sauban ne ke jinyarta hatta da kaiwa ban ɗaki. Sai waye gari ta ganta a matsayin mata, matsayin da ta kasa masa maraba na bambantuwan tsakaninta da baiwa. Ta rayu tsakanin rayuwa da mutuwa.
Domin numfashinta kaɗai ke iya bambanta ruhinta da na matacce, amma zuciyarta ta gama tabbatar da zama ita ɗin matacciya ce, domin gaggar jikinta ta mutu muris da makauniyar biyayya ga burukan Nuhu. Abu mafi baƙin ciki shine tabbatar da ita a gidan mahaifinta, kuma ɗakin da aka bata tabbacin nan mahaifiyarta ta rayu, shine Mama Sumaye ta zaɓa mata bigiran da za ta zauna. Sai a lokacin ta sake tabbatar da rashin gata, sai a lokacin ta yi kuka rashin dangin mahaifi ga yaranta, ta kuma tabbata haka za su rayu har zuwa abin da Ubangiji ya hukunta.
Tarƙa shi. Haka fa, wasu a haka suke yin rayuwar daga farkonta har ƙarshenta. Wani har ya zo duniya ya koma ga mahalicinsa bai san me jin daɗin rayuwa ba, bai san me farin ciki ba. Allah shi ya fi sanin daidai. To, ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comments da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.